Jama'a, shi yasa muka gaya muku cewa ita fa Iran ba ruwanta da kai Kiristan ne, ko kai Hogan ne, ko kai da Indiya ne mai kyautar, mai bautar Hindu ne, ko kai waye. In dai zuciyarka akwai imani kuma akwai tausayi, akwai kin zalunci a duniyar nan, to kai nata ne. Ita ba ta da wannan musulmi ne. In kuma kai musulmi ne wanda ka cika zuciyarka da san zalunci da tauye na ƙasa da kai, baka tsaya wa addinin Musulunci ba, da kai za a haɗa baki a zalunci yan uwanka, to ba ta tare da kai. Yau cikin ikon Allah, Jamhuriyar Musulunci ta ba wa Spain dama ta zo ta kafa kamfanoninta na tonon ma'adanai. Spain ba irin wulakanci da tozarta wanda bata fuskanta a yankin Europe ba. Har Trump cewa zai yaƙe ta. Duk wani agaji da takunkumi Trump ya riga ya lafta mata. Ƙarshe har haɗa baki aka yi aka saka mata irin gudun hijira sama da 100,000. Sannan aka je aka sa mata wutar daji ta yi ta cin ƙasarta. Ƙasar Spain yanzu ta zama wata saniyar ware a Europe. Saboda me? Saboda tana goyon bayan Falastinawa, sannan kuma tana goyon bayan a Iran. Ƙasar Spain ita kaɗai ce ƙasar da ta kori American kuma ta ce ba za ta ba da sansanin sojojinta ba. Ƙasar Spain ita kaɗai ce take kama jirage wanda aka yi makara su da makamai wanda za a kai ƙasar mamaya ta ƙwace shi, sai da ta zama abokiyar gabar Europe da makotanta gabaki ɗaya. Yau cikin ikon Allah sun haɗa alaka mai ƙarfi da Jamhuriyar Musulunci da tonan ma'adanai da kuma wasu ayyuka da dama. Kuma wannan ma'adanan a yanzu, yadda duniya take fuskantar yaƙe-yaƙe, duk duniya a yanzu ba inda ake samun shi daga ina? Daga Iran sai ƙasar Nijar. Shi yasa za ku ga kuma yanzu ga duniya ta fito ta nuna ta duniya yanzu ba wai ƙarfinka ko kuɗinka ba ne, kawai makamanka da kuma ma'adananka su ne za su taimake ka.
Yau gashi nan ƙasar Spain ta samu dama za ta je ta kafa kamfanoni a Jamhuriyar Musulunci, a ci gaba da hudda na kasuwanci, a ci gaba da hudda na mai, a ci gaba da hudda na gas, wanda sauran ƙasashen Europe din ba su da shi. Saboda haka Jamhuriyar Musulunci ita kawai kai in dai zuciyarka fara ce, to kai nata ne. Ba ruwanka da kai mugu ne, da kai musulmi ne, ba ruwanka da kai kiristan ne, ba ruwanta da kai hogan ne, ba ruwanta da komai. Kawai dai ka ƙi zalunci kuma ka ƙi zalunci kuma ka yaƙi zalunci, to kai tana tare da kai. Kuma ta inda Allah ya taimaka Jamhuriyar Musulunci, duk abin da ake nema a duniyar nan tana da shi. Ba ta da wani abin da wai a waje za ta samu shi, duk wani abu tana da shi. Shi yasa aka sa mata tsana, aka sa mata takunkumi. Yau Jamhuriyar Musulunci, na rantse ba dan takunkumi da munafukan ƙasashe suka sa mata ba, da a yanzu ƙasashen Larabawa ba mai karfinta, ba mai kuɗinta, ba wani wanda zai wuce ta. Ala kulli halin dai mu ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya ganar da wanda ba su gane ba ma su gane.
Wato mutanen nan fa sun ɗauki Jamhuriyar Musulunci kamar ƙasashen Larabawa kuma kamar sauran wasu ƙasashen wayanda idan aka tabbatar da cewa akwai jajirtaccen shugaban ƙasa ko kuma jajirtaccen shugaban ƙasa wanda ya tsaya wa ƙasarsa da 'yan ƙasarsa, to za a san yadda za a yi. Idan ta hanyar yaƙi ba za a iya yaƙarsa ba, to za a yi amfani da munafukan cikin gida wayanda suke wulakantar da ƙasarsu, suke sai da ƙasarsu, suka fifita kansu da ajihunsu fiye da 'yan uwansu, fiye da ƙasarsu. Wai kuna labarin cewa Trump ya kira Muhammad Bagher Ghalibaf, ɗaya daga cikin babban kumandan sojojin Jamhuriyar Musulunci? Wato Trump ya kira wannan bawan Allah ne game da ce masa yayi masa alƙawarin cewa idan ya samu hanyar da zai hamɓarar, wato zai hamɓarar gwamnatin Jamhuriyar Musulunci da kuma kashe wasu manya-manya masu tsatsauran ra'ayi da kuma shawo kan wasu sojoji na ƙoƙarin yadda za su fara masa baya, to yayi masa alƙawarin cewa zai mallaka masa ƙasar Iran, ma'ana ta zai mulkin ƙasar Iran bayan tashin hankalin nan da ya bashi. Sannan kuma ya tabbatar masa da cewa zai ba su makudan kuɗaɗe, kuɗaɗen da sun wuce hankalin mai hankali, idan har Muhammad Bagher Ghalibaf ya tabbatar da cewa zai kawo harziki a Jamhuriyar Musulunci da kashe kuma komandodi da kuma ƙoƙarin dawo da Jamhuriyar Musulunci a ƙarƙashin hannunsa. Sannan kuma ƙasar America za ta taimaka masa wajen yin wannan aikin. Bayan wayarsa da Trump, nan take bai tsaya a ko ina ba, ya tafi ofis ɗin Mustapha Sayyid Mustapha Khomeini, ya zayyana masa dukkan yarjejeniya da kuma kalaman da Trump ya yi masa. To ina so zan yi wani amfani da wata dama a wannan gabar in gaya wa duniya cewa fa Jamhuriyar Musulunci ba kamar ƙasashen Larabawa ba ne, ba kamar Lebanon ba ne, sannan ba kamar Gaza ba ne, sannan ba kamar Syria ba ne, sannan kuma ba kamar su Turkiya ba ne, sannan kuma ba kamar wato ba kamar Venezuela bace. Dukkan ƙasashen da kuka ga American ta ci nasara a yaƙi, to ku tabbatar da cewa ta yi amfani da ɗan cikin gida ne. Amma idan har yaƙi gadan-gadan gaba da gaba ne, duk ƙarfin ƙasar American bai ta samu nasara ba. In kuma ta samu nasara, to sai an yi kare jini biri jini. A wannan ya faru a Libya, wannan ya faru a Iraki, wannan ya faru ko juyin mulkin da aka yi kwanan nan na Syria, sai da aka yi amfani da manya-manyan jigajigan na ƙarƙashin Umar Bashar al-Assad, na ƙarƙashin shi aka siye su da kuɗi, wanda daga baya asiri ya zo ya tonu. Duk har-haren da za ku ga cewa jamhuriyar ƙasar mamaya ta kai cikin Lebanon da kuma kashe manya-manyan dakarun Lebanon, to an yi amfani da na cikin gida ne sannan aka ba da stock ɗin. Haka kuma na Gaza.
To ƙasar American ta shahara da yaudara, kuma ta shahara da zamba cikin aminci. To shine nasararta. To jamhuriyar musulunci an ta bi hanyoyin da za ta bi wanda ta kasa nasara. Yanzu kuma waɗanda aka ɗaura jajirtattu ne, waɗanda addinin su ne a gabansu, ƙasarsu ne a gabansu, ‘yancinsu ne a gabansu, kuma yankinsu ne a gabansu. Trump ya tabbatar da cewa idan zai yi shekara 1000 yana yaƙi da jamhuriyar musulunci, ba zai taɓa samun nasara ba, sai dai mi? Sai dai idan an haɗa daga wasu daga cikin gida, wannan shine samun nasararsa. To abin da suka nema suka rasa, abin da suka nema suka rasa a jamhuriyar musulunci, kuma suka tabbatar da cewa idan har ba su samu wannan gabar ba fa, to fa za su kai jamhuriyar musulunci za ta yi sama duk ƙarfin su, za ta yi sama da su ne, ta yi ƙasa da su. Muhammad Bagher Ghalibaf ya tura Trump sako, ya gaya masa cewa duk arzikin da kake nake so ina samu. Yace duk abin da kake gadara ina da shi. Yace asali arzikin da nake da shi a cikin ƙasa ta Iran, kai baka da shi. Arzikin da ni nake da shi a ƙasa ta Iran, kai baka da shi. Yace muna da mai, muna da gold, muna da arzikin ƙasa. Yau idan muka riƙe ƙasar mu, duk da zaluntar mu da kuka yi, kuka sa mana takunkumi, yau ba dan kuna sa mana takunkumi ba, duk sai mun bi ƙasashen Larabawa arziki. Saboda haka ku sa a raka sa a ranka, ba za ka taɓa samun nasara da karɓan jamhuriyar musulunci ba, kuma ba za ka taɓa cin nasara da karɓan jamhuriyar musulunci ba. Mutanen jamhuriyar musulunci ba kamar munafukan ƙasashen Larabawa da suka maida ku alloli ba ne. Idan za a shekara 1000, a gabarka, wato tunaninka da kuma burinka akan jamhuriyar musulunci ba zai taɓa cika ba. Wannan shine bayanan da Muhammad Bagher Ghalibaf ya tura Trump a daidai lokacin da ya kira su a waya. Kun san sun rasa yadda za su yi. Haka suka yi a Venezuela, suka yi amfani da na kusa suka sace. Haka suka yi a Iraki, haka suka yi a Iran, haka suka yi a Syria, haka suka yi a Libya, haka suka yi a sauran ƙasashe. Duk inda kuka sun samu nasara, to sun yi amfani da munafukan cikin gida ne. To yanzu abin da suka nema suka rasa kenan. Kuma jamhuriyar musulunci idan za a yi gaba da gaba, sun tabbatar da cewa wata 5 ma ba za su yi ba sai an gama da ƙasar America. To ala kulli halin dai za mu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya tona wa munafukan asiri da kuma munafukai.
In ba yaudara da cin amana ba, wai Erdogan ne zai fito ya gaya wa duniya cewa wai ya bada sammaci a kama masa Benjamin Netanyahu, a kai shi fursun a yanke masa hukunci, a kai shi kotu a yanke masa hukunci daurin rai da rai. Wai saboda mi? Wai saboda ya tura abinci, wai ƙasar mamaya ta ƙwace abincin a bakin bodar Palestine. Bayan mutumin da shi da Netanyahu din ba su da bambanci. Ido da ido nan ni na ka muku bidiyon sojojin ƙasarsa a cikin Gaza suna taimakawa dakarun mamaya suna yakar Falasɗinawa. A wannan lokacin akwai lokacin da aka ɗauki gawawwaki sama da mutum 1000, sama da mutum 1000 aka ɗauka a cikin akwati aka kai ƙasar Turkiya. Domin mi? Domin a binne su. Yanda 'yan ƙasar suka gano cewa wa'annan sojojin sun je sun taya ƙasar mamaya ne a cikin Gaza, wanda aka fito aka yi ta zanga-zanga a ciki, iyayen suka aka ƙi bari ma a binne su, sai da abin ya tara tashin hankali. Mutumin da a yanzu yana ji yana gani ƙasar mamayan tana kai masa hari fa, tana kai masa hari a base shi da yake cikin Siriya. Ya wannan hare-haren da aka kai masa, na rantse da girman Allah, idan jamhuriyar musulunci ce ba za ta ƙara minti 5 ba sai ta mai da martani. Minti 5 ba za ta ƙara ba sai ta maida mai mummunan martani a cikin ƙasarsa. Amma tun shekaran jiya ake kai masa hare-hare a cikin Siriya, amma ya ja baki ya yi shiru, sai dai ya fito ya ce zai ɗauki matakai, ya kamata zai yi kaza, zai yaƙi ƙasar mamaya, wanda suna ɗaya daga cikin wayanda ya sa aka samu nasara akan dakarunmu, dakarun musulunci na Gaza. Yana ɗaya daga cikin wayanda suke taimakawa ƙasar mamaya wajen ragargazar da Falasɗinawa. Idan da gaske kake, ba sai yanzu ne zaka ce mana wai ka ba da sammaci wai a kama mana Benjamin Netanyahu ba. Idan har da gaske kake, ai ga dama nan. Idan ka ce Gaza ba ƙasar ka bace, idan ka ce al'ummar Gaza ba al'ummar ƙasar ka bace, idan ka hana attacking ɗin ƙasar mamaya ta yaƙi 'yan Gaza, to gashi nan yanzu ƙasar mamaya ɗin yaƙar ka take yi. Idan da gaske kake, ka ɗauki jirage ka kai masa hare-hare kamar yadda jamhuriyar musulunci ba ta minti 5, duk ƙasar da ta kawo mata hari sai ta maida mata martani. Amma da yake munafurci ne, kun shiga rigar addini ne da sunan a riga addini ne, amma a zuciya da ku da Netanyahu ɗin duk ɗaya kuke. Ka zo baki ka damu duniya da babatu. Na rantse da girman Allah, duk wani furici da wani mugun nufi da wani zamba cikin aminci, in dai akan wannan bawan Allah ne, mun ɗauki alƙawarin cewa wannan yaudarar da aka yi ta mana shekarun baya na magana cewa su musulmai ne, suna ɗaya daga cikin daular musulunci, sai mun fito mun warware wa duniya. Duk wani munafikin musulmi a duniyar nan, sai mun nuna duniya cewa wani munafiki ne. Duk wani musulmi na gaskiya, na rantse da girman Allah, sai mun nuna jama'a cewa wannan musulmi na gaskiya ne. Kai, duk wani kirista wanda yake son adalci kuma yake son zaman lafiya, yake son wanda baya son zalunci, in dai a duniyar nan yake, sai mun fito mun nuna duniya. Na rantse da girman Allah, idan musulman duniya za ta kalli Turkiya a matsayin ƙasa musulma, to na rantse da Allah zaka ɗauki ƙasar mamaya a matsayin mutanen kirki.
Ba su da bambanci da ƙasar mamaya. Wannan yaƙin da aka yi gabaki ɗaya har aka yi shi aka gama, babu ƙasar da ta tsaya wa ƙasar mamaya da taimaka mata da mai, da taimaka mata da abinci, da taimaka mata da duk wani abin da take so. Daidai lokacin da dakarun musulunci ne Yemen suka rufe bakin ruwan Babil Mandab, wato ƙasar Turkiya ita ce ta ɗauki nauyin taimakawa ƙasar mamaya a wannan lokacin. Mun kawo muku bidiyon. A yanzu haka man da ƙasar mamaya take amfani da shi, ƙasar mamaya ga baki ɗaya yanzu duk wani matatar manta da take ji da shi, jamhuriyar musulunci ta lalata shi. Akwai wanda sai an ɗauki shekara 2 za a gyara, akwai wanda sai an ɗauki wata 6 za a gyara, akwai wanda sai an ɗauki wata 7 za a gyara. Amma a yanzu haka man da ƙasar mamaya take amfani da shi, da ƙasar Turkiya aka yi shi, da aka ja shi ta ƙasa ta ƙasa, aka ja shi har ƙasar mamaya. Ka yanke man mana, amma ya ƙi ya yanke. Tun da aka fara bama baman nan, a rana ɗaya ƙasar mamaya za ta kashe mutum 70, mutum 100, mutum kaza da bara da kaza. Ba za ka taɓa ganin ya fito ya yi magana ba, bai hana ba har sai da aka gama da Gaza. Yanzu saura ribishi, saura kawai kongwaye, wai saboda ya tura abinci an hana, zai fito yana nuna duniya cewa wai shi yana tare da mutanen Gaza. Mu mun san mutane wanda suke tare da mutanen Gaza, mun san kuma waɗanda suke so a kashe 'yan Gaza, wato a wulakantar da su kuma a shafe shi a doron duniya. Kana ɗaya daga ciki. Saboda haka jama'a, duk wani babatu da za ku ji wannan bawan Allah yana faɗa, kawai ku masa addu'ar Allah tsine masa, idan ko mai shiruwa ne Allah shirye sa. Amma Turkiya ba ta da wata gaba ko wata hanya ta taimakawa addini ko kuma ta taimakawa mutanen Gaza. Asali ma su ne suke ba da setup ɗin yadda za a kai hare-hare, yadda za a kashe mutanen Gaza. Allah ya sa mu cika.